Sa'iqa, Annabi Musa ya fada a sume. Falamma afaqa, lokacin da Musa ya fawo daga sumarsa, qala subhanaka inni qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul muslimin. Yace Allah, na tuba zuwa gare ka kuma ne farkon wanda suka mika wuya cikin wannan al'umma tawa. Dan haka a duniya Allah ya tsara ba zai yi a gan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da ya je Isra'i da Mi'raji, an tambayi Aisha cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah? Ta ce a'a. Man qala, duk wanda ya ce maka ran Nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu faqad iftara ala Allah fiya, riwayar Muslim. Duk mutumin da ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ta ce to ya kirkiri ƙarya, ya jingina wa Allah. Dan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hal ra'aita rabbak, shin ya ma'aikin Allah ka ga Ubangijinka? Manzo Allah sai ce nurun anna arahu, ya ce haske ya hana, ba zai gan shi ba. Akwai haske da ya sha makance tsakanin zatin Allah, ban gan shi ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce hasken zatin Allah, hasken fuskar zatin Allah zai kai zuwa ga bayi, da dukkan mutumin da hasken zatin fuskar Allah ya kai gare shi, manzo Allah ya ce da sai ya kama da wuta ya ƙone. Ba zai yiwu ba kawai ga Allah, saboda hasken fuskar Allah zai kona ka. Amma idan aka tashi kiyama, Allah madaukin sarki zai haskaka fuskar bayi, ya ba su wani haske wadda hasken zai zama ya ba da kariya ma fuskokin bayi ta yadda hasken zatin Allah ba zai kona fuskokinsu ba. Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira. Allah ya ce wasu fiskoki a kiyama za su yi haske fayau, ila rabbiha nazira, za su samu ganin daman ganin ubangijinsu. Da haka za su yi haske fiskokin, hasken ne zai sa sai zama hasken fuskar zatin Allah da hasken fuskar bayi, sai zama wannan hasken da Allah zai ba wa mu'mini a kiyama sai zama zai yi standing pressure hasken da ke tahowa daga zatin Allah. Nan ne zai iya sa ka samu ga Allah, amma a duniya babu wannan hasken. An gane? Duniya babu wannan hasken. A ranar kiyama Allah zai haskaka fuskoki kamar da Allah ya faɗa yau mata biyar wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah ya ce a kiyama wasu fiskokin za su yi haske, wasu kuma za su yi duhu. Wanda za su yi haske su ne za su ga Allah madaukakin sarki. Allah ka sa muna ciki. Da haka mun karanta ayoyi a baya cewa Allah madaukakin sarki ya tabbatar da za a gan shi a kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai idan baya suka shiga aljanna, Allah zai ce bayi me kuke buƙata ya rage ban baku ba? Za su ce ya Allah, haba, ba haska ka haskaka fiskokin mu ba, ka tsallakar da mu sira'i, ka shigar da mu aljanna, Allah sarki ka yafe zunuban mu, Allah ya babu wani abin da muke nema kuma bayan wannan. Allah sarki zai ce na tabbatar muku da yadda ba zan ƙara fushi da ku ba. Wannan yaddan shine wa ridwanun minallahi akbar, yaddan da Allah zai yi da su ya fi girma da daɗi akan aljannar. To amma kuma za kuma ga Allah, manzo Allah yake cewa dukkan juma'a Allah madaukin sarki zai yaye hijabin da ke tsakanin yan aljanna, za su gan shi iri da iri, za ka gan shi bi aini ra'asika, da idan da ke jikin kanka za ka ga Allah. An gane? Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, hujja ta farko shine faɗa annabi da ke cewa innakum satarawna rabbakum. Manzo Allah ya ce tabbas sannu za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamara lailatal badri, kamar da kuke ganin wata a daren 13, 14, 15, lokacin da wata ya fi haske, ya fi haskakawa, kana ganin shi taryan, kana ganin shi tangaran, babu wani abin da yake shige maka duhu a ganin watan, a saman da babu gajimare, babu hadiri, babu hazo, kana ganin wata daga kai sai shi kake ganin sa tangaran. Haka za mu ga Allah maɗaukin sarki a kiyama. Allah mazala ya sifanta, ya kwatanta ganin Allah maɗaukin sarki da wata, saboda ɗan adam baya iya ƙura wa rana ido ya kalle ta, ba zai iya ba, idansa zai fara masa wani abu na cutarwa, amma yana iya ƙura wa ido wata ya kalla. Da yake dama ita rana ba ƙwallo ba ce, particles ne suke tafasa a waje ɗaya, yasa ba za ka iya kallon ta. Kana kaza kana ganin kamar rays ne kawai take fitarwa, kamar ba ƙwallo ba ne, abu ne a waje ɗaya Allah ya tura suke tafasa. Da haka amma shi wata shi ƙwallo ne, ƙwallo ne, madubi ne shi. Sannan abu na biyu, kwatanta wanda Allah yawa ganinsa, za mu ga Allah kamar yadda muke ganin wata, ba kamanceceniya ba ce tsakanin Allah da wata, kamanceceniya na kallo da kallo ne. Da haka kallon ne zai zama yadda kake kallon wata, to haka zaka kalli Allah. Amma ba wai ana magana cewa watan yayi kama da Allah ba ne, a'a. Ba kwatance tsakanin Allah da wata, aka kwatance tsakanin kallo da kallo. An fahimce ni? La tudamuna fi ru'yatihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani turereniya da za ku yi wajen kallon sa saboda wani bai gani ba, wani ya gani, wani ya tare masa, matsa min, ka tare min, ka rufe min. Babu wani turereniya, ba wanda zai tsaya yana ture wani ko yana hankada wani ko yana matsi wani, saboda kowa ma zai gan shi yadda ka gan ka daga kai za ka kalli wata, ba wanda ya tare maka, saboda babu wani shamaki tsakaninka da watan, babu wani kankanci ga watan da za a ce ba a gan shi ba a wannan daren 14 din. Haka za ka ga Allah, ba wanda zai buyan masa ko ba wanda zai ci turereniya, babu cinkoso. Kana gidanka, kana ɗakinka, aljanna za ka ga ubangijinka. Fa in istata'tum, manzo Allah ya ce idan za ku iya, Allah tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi, ya zama ba ci ƙarfin ku wajen kuɓutar muku da sallar da ake yin ta kafin fitowar rana ba. Idan kuka yi ƙoƙari kuka cewa shedan bai danne ku ba, bai fi ƙarfin ku ya hana ku fitowa sallar da ake kafin fitowar rana ba, sallar asubahi ita ce ake yin ta kafin fitowar rana. Wa salatin qabla ghurubiha, da kuma sallar da ake yin ta kafin faduwar rana ba. In shedan bai ci nasara akan ku yana hana ku ba, zai hana ku ba, to fa fa'alu, ku daure ku yi. Da haka idan ka san shi ɗin bai fi ƙarfin ka ba, daure ka fito asbahi, daure ka fito sallar la'asar. Wannan shine zai baka dama ka samu daman ganin Allah. Idan kana iya riƙe sallar asbahi a jam'i, kana riƙe sallar la'asar a jam'i, to zaka samu daman ganin Allah. Idan kana wasa da sallar asbahi a jam'i, kana sakaci da sallar la'asar a jam'i, wannan hadisin ya tabbatar da ganin Allah madaukakin sarki zai maka wahala gobe kiyama. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli guda biyu, sallar asubahi da sallar magariba. Manzo Allah ya ce man sallar asubahi da sallar la'asar, sallar asubahi da sallar la'asar. Manzo Allah ya ce man sallar bardain dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya kiyaye sallatan salloli guda biyu masanyaya, sallar asubahi sanyin dare ya sako, sallan la'asar sanyin yini ya sako. To manzo Allah ya ce dukkan mutumin da yake sallatan waɗannan salloli guda biyu yana kiyaye su, baya sakaci su ƙwace masa, Annabi ya ce dakhala aljanna, ya ma riga ya shiga aljanna, ya riga ya shiga. Kuma su ne salloli da suke da nauyi. Sallar asbahi bacci yana da daɗi, hutu ya zo ma a ƙarshe, gashin zafi ne, sanyi ya sauko, lokacin bacci ya yi nauyi, kawai sai ka ji ladani ya ce as-salatu khairun, tashi ka tafi sallah. Zaka idan zaka daure ka dinga fitowa sallah asbahi, in zaka daure kana samun la'asar a jami'i, to ka samu tikitin tafiya aljanna. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Da haka amma a tsakanin su biyun malamai suka ce sallar la'asar ta fi sallar asbahi daraja. Da Allah ya ce wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhudan. Allah ya ce ku da kuma da Allah yake magana akan salloli guda biyar, sai ya ce da kuma sallar da ake yin ta a lokacin fitowar alfajir. Da Allah yake cewa aqimi salata da duluki shamsi ila ghasaqil layli, sai ce Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce ku tsaya da sallah saboda karkacewar rana da kuma wani yankin dare, sai Allah ya ce da kuma sallah asubahi. Ne sallah asubahi mala'iku suna halattanta, suna zuwa su halarce ta. Kaga wannan ya ƙara ba sallah asubahi daraja da kima. Amma da hakan malamai suka ce bata kai sallar la'asar daraja ba, saboda sallar la'asar ce salatul wusta da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗayan su, musamman ma kuma musamman ma wanda ake so ku ba wa tsaro da kiyaye wajen kula bin sallan asbahi. Sai Allah ya ce saboda idan salatul wusta, Allah ya ce ku tsaya gaban Allah kuna masu da'a, kuna masu biyayya. Da haka idan kana so ka samu ganin Allah, to kiyaye salloli guda biyu nan. Akwai ƙungiyar da su suke ganin cewa ba zai yi a ga Allah ba ko a kiyaman ma. Ga nasi ya tabbata, wannan hadisin na cikin sahihai, yana Bukhari da Muslim, amma suka kalli wannan nasin daga manzo sallallahu alaihi wasallam suka karyata shi. Imam Shafi'i ya taɓa yin wani mubahala, ya ce dukkan mutumin da yake cewa ba za a ga Allah a kiyama ba, Mu kuma muna cewa za a ga Allah kiyama. Imam Shafi ce mu da muka ce za a gan shi, mu muna roƙon Ubangiji ya sa mu gan shi. Shi kuma duk wanda ya ce ba za a gan shi ba, ya ce muna masa addu'a Allah ya haramta masa ganin shi Allah a kiyama. Tunda shi ya ce ba za a ga Allah ba, to Allah ya haramta mishi ganin sa ne. Mu kuma da muke cewa za a gan shi, mu kuma Allah ya ba mu damar mu gan shi. Ibn Taymiyyah sai yake cewa Ahlus sunnati wal jama'ati wasatun bainal farqi bainal firaq. Ahlus sunna su ne matsakaita tsakanin dukkan ƙungiyoyin musulunci fi babi af'alillahi wa babil wa'idi, a babin abin da ya shafi ayyukan Allah ko babin narko da Allah ta yi wa bayi, wa babul asma'i, a babin sunayen Allah ma Ahlus sunna su ne matsakaita, wal iman, hakan nan a babin imani ma, wa fi ashabi rasulillah, hakan nan a babin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Ahlus sunna su ne matsakaita, ba su dankwafar da wasu sahabbai ba, ba su kuma guluwin wasu sahabbai ba. Haka me yanzu shi a Rafida a wajen su Aisha yar wuta ce, Abubakar dan wuta ne, Muawiya dan wuta ne. Su a wajen su wadda yake da kima shine Sayyidina Ali bin Abi Talib da matar shi na Fatima da ɗan shi Al-Hassan da kuma ɗan shi Al-Hussein. Dukkan tutiyar su nan ta ƙare. Sun kalli wayannan jimajiman sahabban, wannan manya-manyan sahabban suka kai su jahannama. Akwai wanda suka kai makura ma wajen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma suna da kes da shi wajen annabtar da ya samu akan kes Sayyidina Ali bin Abi Talib. Suka ce asali annabtan ma da aka kawo manzon Allah ba annabi aka zo bawa ba, sai na Ali za a bawa da, amma da yake ji ɗaya ne, ƴaƴan wa da ƙani ne, sai zama Ali ya kama da manzon Allah, mala'ika Jibril sai ya rikice sai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam madadin ya ba Sayyidina Ali. Wanda Allah ya tabbatar da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Garin su kayo ta aqida su mummuna, suka barar da abin da Allah ya faɗa, suka barar da annabi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Shi kanshi sai na Ali bin Abi Talib idan ana magana, in ya zo maganan Ababakar da Umar, jinjina musu yake iya jinjinawa. Idan ana magana cewa yake ina ma a ce mutum zai yi aiki irin na Abubakar, aiki irin na Umar, sai ya ce sahabban manzon Allah kuma abokanan shi na kusa. Ba a taɓa samu da ɗai ya soke su ba. Wanda za a gane abin nasu son zuciya ne zunzurutu. Kankaji sun kira Alhassan ibn Abi Talib sau ɗaya, sai ka sun kira Al-Husayn ibn Abi Talib sau 15 ko sau miliyan ma. While kuma baban su ɗaya mama su ɗaya, in ababu girma ne ma Alhassan ya fa Al-Husayn ai. To amma da yake shi Alhassan ibn Abi Talib laifin da ya musu wanda suke ganin ya musu laifi shine yayi sulhu da Muawiya a lokacin da ake yaƙi da Ali ibn Abi Talib. Kaga an yaƙi ai mummuna tsakanin Muawiya ibn Abi Sufyan da kuma Ali bin Abi Talib akan khalifanci. Aisha da Muawiya a gefe guda suna ganin cewa ya kamata kafin Sayyidina Ali ya hau mulki ya tsaya a nemo da suka kashe Sayyidina Uthman. Shi kuma Sayyidina Ali ya ce to ya za a nemo da suka kashe su ba a kafa gwamnati an haɗa kwamiti an yi funding wanda za su yi aikin ƙarƙashin jagorancin hukuma ba, waye zai yi aiki idan ba yaka ba? Da haka da shi da sauran sahabbai da suke da tunani irin nashi suka goya masa baya, aka yi mubaya'a. Muawiya da Aisha suna ganin cewa azarbin mulki ne yasa ya haka, da haka su kuma suka fita suka yaƙe shi, aka yi yaƙi mummuna. Daga ƙarshe dai an kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib a ƙasar Kufa. Da aka kashe Aliyu sai aka yi mubaya'a ma Al-Hasan ibn Ali. Hassan ɗan shi babba kenan. Kuna fahimta? Da aka yi mubaya'a ma Al-Hasan sai ya tattaso tun daga Kufa ya zo har Basra. Karo tafiya ce mai nisa fa tun daga ƙasar Kufa ya zo har ƙasar Basra, har ƙasar Iraki afwan, har ƙasar Iraki wanda da a lokacin Basra na ƙarshen ta, har ya taso daga Kufa har ya zo ƙasar Iraki. Ya sami Muawiya ibn Abi Sufyan ya ce masa na zo ne in maka mubaya'a da yadda wanda suke bi na gaba ɗaya. Kun yaƙi da babana, an kashe sahabban annabi, an kashe tabi'ai. Da haka ni in dai akan mulki na ke wannan yaƙe-yaƙen, na zo na maka mubaya'a. Wannan mubaya'a da yayi yasa shi ke wata yaƙi ta ƙare. Muawiya da Abi Sufyan yana ga mulki sa aka ba Al-Hasan ibn Ali, shi ma yayi wata ɗan shekarunsa da ba masu yawa ba. Kaga idan har a babin girmamawa da darajantawa ai ya karsu girmama Al-Hasan ya kan Hussein.
Tunda shi ya kawo ƙarshen yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innabni haza, manzo Allah ya ce ɗana wannan sanadiyarsa Allah madaukin sarki zai kawo wa wasu ƙungiyoyi fi'ataini azimatai, wasu ƙungiyoyi manya-manya guda da za su gabza yaƙi akan shine sanadin da zai kawo sulhun wa'annan ƙungiyoyin. Wannan bayan ne sai aka samar da sulhu. Shi amma ba su yin sa saboda me yasa? Laifinsa a wajen shi'a shine mai yasa ya je yayi mubaya'a Muawiya bayan Muawiya ya ki Sayyidina Ali. Shine kawai laifinsa ba, shi yasa ba sa yin shi. Me yasa yayi mubaya'a Muawiya bayan ya yaki Sayyidina Ali? Kawai shi laifinsa. Amma shi Al-Hussein shi kuma an kaga ya je Iraki, a ne zauna, suka ba shi mata, ya yi aure, aka kashe shi a Iraki a Karbala, wadda suna cewa ba su suka kashe Sayyidina Hussein ba. In a ce ba su suka kashe, amma su suka gayyato shi a ya baro inda yake wajen mahaifinsa ya dawo Iraki a Karbala din aka kashe shi. Idan ka gayyato mutum aka kawo shi a zo garin ka aka kashe shi, ba kai sa aka kashe shi ba. Akwai littafin su a gairi shi suna shari'a, littafi ne guda haka biyu ci falli 300 ba. A ciki cewa suke in kai sun ce sanamai Quraysh, gumakan Qurayshawa mutum biyu, suna fa Abubakar da Umar ne, su suke cewa gumakan Larabawa mutum biyu. Akwai inda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma zaman da ya da ita, wal iyazu billah, zama ne na mara kyau. Ba zan yi faɗan kalmar da suke amfani da ita ba, zama ne mara kyau. Akwai inda suka ce ko an je lahira ma suna ganin Allah sai ya ƙona al'auran Annabi saboda ya zauna da irin wannan matar kamar Aisha. Akwai littafin Dr. Mustapha Murad mai suna katin littafi haka, ya yi magana nan ma sosai akan irin wa'annan ababen nasu marasa kyau, marasa kan gado. Amma duk da haka su gani suke yi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda suka shafe da mai suka wanke ba, in ba wanda suka wanke suka shafe da mai ba, su gani suke dukkan sahabbai ba mutanen kirki ba ne. Sannan akwai da su kuma sun ɗauki sun wasu kuma sun kaskantar da sahabban, wasu kuma sun kai sahabbai matsayin da suke. Dan kaga a farkon lokaci sai na yana da rai ma farko ce masa kai Allah ne shi, Allah suka ce masa, Allah suka ce mishi. Sai na Ali ya ce kar wani ya ƙara ce mishi Allah, baya so, baya so. Ya hana suka ƙi hannuwa, ya hana suka ƙi hannuwa, har suka za su fara mishi bauta. Ya ce a tattaro su gaba ɗaya. Aka tattaro sai na Ali ya tara su a waje ɗaya a garin Madina ya sa musu wuta. Aka ce Abdullahi dan Abbas ya ce inda ni ne da fille musu wuya zan yi, ba zan kona su da wuta ba, amma kona su da wutan ai kaji Allah ya ce ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta, ya tsaka kona su da azaba. Ya ce ai laifin da suka yi ya cancanci haka, na yi ne saboda wani gabe kiyaye, ya za su kalle su ce min Allah. Sai suka kure ma ce masa kai Allah. Kaga wanda ma kenan, wanda ma wanda suke cewa shi kamata ba annabi ma ya kan ma ce masa ma Allah ai. To da haka amma ahli sunna a dukkan ƙungiyoyin musulunci gaba ɗaya suna ɗaukan abu ne tsaka-tsaki. Ba wani sahabin annabi da suka tawaye, ba wani sahabin annabi da suka zaga, ba wani sahabin annabi da suke ganin shi ne wani ba shi ba ne, ba wani sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam da suke ganin shi da wani aibi ko wani illa. Dukkan sahabban manzon Allah aqidar ahlus sunna shine adalai ne, kuma muna musu fatan insha Allah gaba ɗayan su yan aljanna, saboda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. An gane? Sannan a babin ayyukan Allah ma wasu na ganin akwai aikin da Allah ma bai san da shi ba. Wai saboda Allah ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu. Allah ya ce ku je ku yi aiki da sannan Allah zai ga aikin ku da manzansa. Sai suka ce murji'a suka ce Allah ma bai san bawa zai yi abu ba sai idan bawa yayi ne Allah yake gani. Yanzu da abin da zaka kamar zuwan da wannan malami masallaci yanzu Allah bai san zai zo ba a tunanin sai da ya zo ne Allah ma ya san zai zo. Tunda Allah ya ce ku yi aiki zai ga aikin ku. Ka gane? Allah ma bai sani ba sai ka yi. Akwai wanda kuma suke ganin cewa a babin asma wa sifat suna ganin cewa akwai sunayen da ba zai jingina Allah ba. Akwai wanda suke ganin a da haka gashi nan malai ce ahlus sunna matsakaita ne. Akwai wanda suke ganin a babin alwa'id wal wa'id da malai faɗa a nan akwai kamar jahamiya su suna ganin cewa idan har mu da wani ɓangaren khawarijawa suna ganin sahibul kabira dukkan mutumin da ya zama ya yi laifi babba guda ɗaya a rayuwarsa to a jahannama zai dawwama in ka kuskura kai ƙarya.
kai dan jahannama ne har abada. In ka kuskura kai zina, kai dan jahannama ne. In ka kuskura kai caca, kai dan jahannama ne. In ka kuskura kai kaza, su a wajen su kawai sahibul kabira, ma'abucin manyan laifuffuka, zai dawwama ne a cikin wuta, babu ran da zai fita. Su wannan kawarijawan sa ga ne suke ta kafatar da mutane. Wane kafiri ne, wane ma shi arni ne, wane ma kafiri ne, wane ma mushriki ne, arni ne, kafiri ne, mushriki. Sarrafa mutane kaulasan da shi mai ruwa. Su kuma murji'a gani su a'a, suka ce ai in dai har arni ne aikin kirki Allah ba zai karɓa ba saboda arni ne. Suka ce shi ko musulmi ya zai iya ta'asassa. Ba Allah ya ce wa in abin nan wa may yabtaghi al-islam dinan falan yuqbala minhu, duk wanda ba musulmi ne aiki Allah ba zai karɓa ba, right? To kai ko musulmi suka ce to tunda shi arni duk aikin ladan Allah ba zai karɓa ba, kai ko musulmi idan kai aikin zunubi Allah ba zai rubuta maka ba. Kaga ba shi balance. Da haka su a wajen su kawai idan dai kai musulmi ne kai imani da Allah, ko baka sallah ko baka azumi, in dai kai imani da Allah ka sheki ayarka, duk abin da kake ganin kana so ka je ka sheki ayarka kawai, ba matsala. Ai kai musulmi ba kara ka imani ba, Allah bai taɓa kona ka ba, tunda da ya ce ba zai ba arni aljanna ba duk aikin kirkin sa, kai kuma ba za a taɓa baka wuta ba duk aikin tsiyarka. Ka duba wannan mummunar aqidar fa. Ina maganan da Allah madaukakin sarki yake cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce za mu ajiye ma'aunin adalci a ranar kiyama, ba za mu zalunci kowa ba. Faman thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Da haka ina maganan awu da Allah ya ce za a yi idan kyawawa sun yi rinjaye ka tafi aljanna, munana sun yi rinjaye ka tafi wuta. In har babu maganan aiki zai da aikin lada ga musulmi, to menene amfanin gwajin da za a yi a kiyama? Akwai? Ku gane karatun kuwa? Babu amfanin gwaji a yi. In dai har sun faɗi wannan, ina maganan ayar da Allah ya ce ma yalfizu min qawli la ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da zaka furta face kana da mala'ika da yake rubuta kyawawa da munana. Wani ayan ma ka rusa ta, kace babu maganan wani aikin da za a rubuta munana da kyawawa, ka rusa. Duk ayan da suka yi magana akan munanan ayyuka da bawa yake, kyawawan ayyuka da bawa yake, duk sun hada sun yi fatali da su. To amma Ahlus sunna fa wasaqun, tsaka-tsaki suke, sun tabbatar idan kai aikin lada, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ya ce idan kai kyawawan ayyuka ka gansu a littafinka, kai munana ka gansu a littafinka. Wannan kaga shine tsaka-tsaki, babu guluwi, babu takasiri. Ila amsali hadhihi al-ahadith allati yukhbiru fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an rabbih. Ibn Taymiyyah ya ce idan muka ɗauki misalan irin wayannan hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su yake misali game da ubangijinsa, bima yukhbiru bihi, da irin abin da manzo Allah yake ba mu misali. Bismillah. Fa inna firqatan najiya, Ibn Taymiyyah ya ce tawagar da ita ce mai tsira gobe kiyama, Ahlus sunnati wal jama'a, su ne Ahlus sunna wal jama'a, yu'minuna bidhalika, sun imani da dukkan abin da manzon Allah ya faɗa game da ubangijinsa. Mu ba ma ja. Wa qalu sami'na wa ata'na. In dai annabi ya faɗa abu kuma ya tabbata annabi ya faɗa, mu ba ma ja. In ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mu, in akwai fassarar da malamai suka yi, mu kai ga wannan fassarar. In babu, mu ci Allahu wa rasulu a'lam, mu shiru. Ya dai tabbata annabi ya faɗa, wallahi kuma magana ta riga ta ƙare. Mu abin da muka sani shine yadda ka san raƙumi ne a hannun yaro, annabi ne yake jan mu, duk inda annabi ya faɗa nan za mu yi, inda annabi ya ce mu nan za mu, inda ya ce kar mu yi ba za mu yi ba, abin da ya yi mu yi, abin da ya ce yayi bai yi ba ba za mu yi ba. Kawai shikenan mun riga mun huta. Menton mu shine annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Ibn Taymiyyah yake cewa kamar yana bima akhbar Allah, kamar yadda Ahlus sunna suna imani da abin da Allah madaukin sarki ya ba su labari fi kitabi, cikin littafin sana alqur'ani, nan ma ba ma ja. Abin da annabi ya faɗa mun yadda, mun yi imani, mun amince. Abin da Allah ya faɗa a Qur'ani mun yadda, mun yi imani, mun amince. Min ghairi tahrifin, ba tare da mun canza ma'anar da Allah yake nufi ba. Ba ma canzawa. Yadda Allah ya faɗa haka za mu faɗa. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannayensu, haka Allah ya faɗa haka za mu faɗa. An gane? Manzo Allah ya ce wakilta yadayhi yamin, duka hannayen Allah guda biyu dama ne, haka za mu faɗa, duka hannayen Allah biyu dama ne. An gane? Allah mai sarki ya ce Annabi Musa da annabi Nuhu kai, Wa yasna wasna maybe ayunina ɗin nan wa wahayna wa la tukhadibni fil ladhi innahum mughraquna cikin suratul Hud. Allah ya ce wa yasna ka gina kwale-kwale akan idanuwan mu. Eh, Allah ya ce akan idanuwa, Allah yana da idanuwa, haka ya faɗa kuma haka za mu faɗa. Manzo Allah ya ce jahannama za ta yi kururuwa, a ƙaro mutane, a ƙaro mutane, ba za ta shi sai Allah ya ɗauki kafas ya ɗaura mata, ya ce kakku kakku, ya Allah na yi shi, ya isa ya yi shi. Allah yana da kafa, yana da duga digi kamar da hadisi ya faɗa, haka za mu faɗa. Muna da ƙa'ida ɗaya, amma laisa kamithlihi shay. Hannun ba irin namu ba, kafar ba irin tamu ba, kunnen ba irin namu ba, idan ba irin namu ba, saboda Allah ne ba halittan kowa ba ne. Ba wanda ya san kuma ya yake, saboda bai mana bayani ba, annabi bai mana bayani ba. Idan kai wannan rikicinka da waye za ka yi? Ba da wanda za ka yi rikici, wanda yake so ku yi rikici da shi. Sannan wala ta'dil, ko ba ma musanta, ba ma karyatawa. Allah ba zai amince a kai kai kai. Akwai wanda su Allah zai faɗa abin su ce kai tunda ya saba hankalinka aji. Inda ko Allah ne ya faɗa, tunda ya saba hankalinka kawai ka aji, kar ka ɗauki maganan Allah. Yanzu kamar da Allah yake cewa ga mutanen Fir'auna, annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce a cikin kabarin su ana bijiro da mutanen Fir'auna wuta safiya da yammaci, dan da za ta shi kiyama kuma sai a ce ku shiga mafi tsananin azaba. Allah ya tabbatar da akwai azaba a kabari. Allah ya ce min warahim barzakhu ila yawmi ba'sun, gaba da su akwai barzakhi har zuwa za ta tashe su. Sai irin masu tunanin nan suka ce idan ka buɗe kabari kana ganin mutane ne, kana ganin wuta ne, kana ganin aljanna ne, tunda ya saba hankalinka ba ka gani, ƙarya ne abu. Ash'arawi mai littafin Mujatul Qur'an shi ma aqida sakina. Da ka su sai suke ganin nasin ya saba hankali, to ajiye shi kawai. In ya saba tunaninka suka ce ka ajiye ayar. To ahli sunna fa a'a, idan Allah ya faɗi wani abu, abin da muke shine idan zai fassaru zahiri haka za a fassara shi zahiri babu tawili. Idan ba zai fassaru ba sai an masa tawili, sai a masa tawili. In an samu ya ce ahlus sunna su ne matsakaita a dukkan ƙungiyoyin al'umma gaba ɗaya. Kama anna al'ummata hiya al-wasatu fil umam, kamar da kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce matsakaiciya, su ne matsakaita a babin sifofin Allah madaukakin sarki, wa baina ahli ta'dil, tsakanin wanda suke karetawa jahamiya, su karetawa suke, wa ahli tamthil, da wanda suke ƙoƙarin sifanta Allah da bawa, al-mushabbiha, wanda za su ce hannun Allah ya dan fa hannun kai da kaza, suna ƙoƙarin kwatanta Allah da bayi. Wa musatun fi babi af'alillah, hakan nan ahlus sunna matsakaita ne a babin ayyukan da Allah yake yi, baina jabariya, tsakanin jabariya wal qadariyya da kuma qadariyya wa ghairi. Qadariyya suna ganin cewa idan bawa yayi wa Allah laifi, bayan Allah ya kaddara masa ya ce inna kullu shay khalaqnahu bi qadar. Allah ya kaddara bawa zai yi zina, ya kaddara bawa zai yi caca, ya kaddara bawa zai yi ƙarya, kuma sai bawan yayi, sai Allah ya kona shi, suka ce Allah ya zama zalimi. Suka yi haka suka ce ya zai kaddara maka ba kuma ya zanta kai akan abu. Kuma gane karatu? To su ahlus sunna fa suka ce a Allah madaukin sarki dan ya kaddara abu, kaddaran Allah kala biyu ne, akwai kudura kauniya, akwai kudura shar'iyya. Kudura kauniya ita ce kaddarar da ta shafi rayuwarka kai, wannan abin da ya shafi gudanar da kai kai din, wannan ba ka da ikon tamfari, ba kai saka taba ba. Allah ya kaddara talauci za ka yi, kaddara ce baka saka canza ta ba. Allah ya kaddara kai mai arziki ne, baka saka talauci za ka yi ba. Allah ya kaddara za ka yi jinya, ya kaddara za ka yi kaza, duk abin da ya shafe ka kai Allah ya kaddara wannan ba ka da ikon tamfari kai. Amma kudura shar'iyya na bauta ko kin bauta, na kafirci ko musulunci, wannan kuma Allah ya bari a hannunka. An gane? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun muna dan adam hanyoyi guda biyu, ko dai ya zan mai godewa ko ya zan mai butulcewa. Wa hadainahu najdain, Allah ya ce muna masa kofofi guda biyu, faman sha'a falyu'min sha'a falyakfur. Allah ya ce wanda ya ga dama ya musulunta zaɓin sa ne, wanda ya ga dama ya kafirce, wannan din ubangiji ya bari ne a hannunka kai. In na ga dama yanzu sai da karatu in ce subhanallah, in na ga dama in yi shiru in ki faɗa, yana hannuna ne. Na ga dama na yi karatun Qur'ani yanzu, na ga dama na ki, Allah ya bari a hannunka ne. Da haka ubangijin ya rubuta maka za ka yi zina, Allah ya rubuta, amma wanzar da wannan kaddarar na hannunka.
An gane karatun nan? Allah ya rubuta ma za ka karatu Qur'ani, wanzar da kaddaran na hannunka. Da haka Allah da ya rubuta, amma implementation ɗinta, wanzar da ita, Ubangiji ya bari ne a hannunka. Shi yasa ma zai ma hisabi da wannan, dan kai kake gudanar da wannan kaddarar. Amma kaddarar da kai ba ka da ikon taɓa ta, Allah ba zai taɓa tambaye ka me yasa ka rashin lafiya ba. An gane karatun? Allah ba zai tambaye ka me yasa kai talauci ba. Allah ba zai tambaye ka me yasa kai arziki ba. Allah ba zai tambaye ka me yasa kai kaza ba. A babin abin da kai ba ka da ikon tamfayin, a babu hisabi a kiyama a kai. Amma yi na yi, bari na bari, wannan ne hisabi yake kai saboda gudanar da suna hannunka. Allah ya sa an gane bambancin. Wa fi babi wa'idillah, hakan na a babin narkon da Allah ya tanadar bainal murji'a. Murji'a sun faɗa da suna ganin cewa duk abin da bawa ya so yayi kawai ya je kawai ga daga duniya sai ka duniya. Inda ka yi imani, Allah ba zai azabtar da kai ba. La yadurru ma al-iman dhanbun kama la tanfa'u ma al-kufri ta'atun. Suka ce wa in dai bawa ya riga ya yi imani, duk zunubin da zai yi Allah bai rubutawa. Kamar da idan arne da'a ba a rubuta da'ar, to kai ma an kai zunubi ba a rubutawa. Su haka suka ce. Murji'a kenan. Sai suka ba mutane dama kowa ya sabon Allah yadda yake so, kowa ya hole yadda yake so. Wal wa'idiyya min qadariyya, akwai kuma ƴan wa'idawa na qadariyya, su kuma su ne wanda sun ce kusa sun yi faction daga baya sun zama kawarijawa. Su ne da suke ganin in ka kuskura kai sabon Allah ɗaya, to ka zama dan jahannama. Kuma ya fatawa za ta ci. Allah dai ya nuna musu mulkin sa ya jarabe shi, Allah ya jarabe shi haka, ya nuna maka cewa kai ƙasashe ne. Wa fi babi asma'il iman, hakan na babun sunayen imani ma, wa din, da babun sunayen addini, bayan haruriya, tsakanin haruriyar mu'tazila da mu'tazilawa, wa bayan murji'a da murji'a, wal jahmiya da kuma jahmiyawa. Ahlus sunna su ne matsakaita. Wa fi ashabi rasulillah, hakan na babun sahabban manzo Allah, Ahlus sunna su ne matsakaici, bayan rawafi, tsakanin suka ce sun imanin su sun canza imanin su. Sun kafa hadisi da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Bukhari, yake cewa ranar kiyama zan tsaya a bakin alkautsar, zan ga tawagar al'ummata, zan ce ummati ummati, sai a ce gargayyaru wa baddalu ba'daka, za a ce ai bayan ka sun canza sun rikita addini. Manzala sai ce fasuqan fasuqan, a nesanta su daga gare ni, a nesanta su daga gare ni. Wannan hadisin suka riƙa suka ce ai sahabbai bayan manzo Allah sun canza addini sun yi ridda. Ya Allah, malamai suka ce hadisin na nan a babansa, akwai wanda suka yi riddan, amma ai an san su kirgaggu ne, wanda Abubakar Siddiq ya yaƙe su, ya ce law qatilun farraqa baina salati waz zakka, ya ce na rantsi da Allah sai na yaƙi wanda ya raba zakka da sallah. Su ake nufi da kuma munafikai, dama ana an san su, da suna yin sallah saboda manzon Allah, da ya rasu suka koma kafircin su, kaga sun canza daga wannan addinin ma da suke da na rufa ma zuwa addinin a fili abota wani Allah din. Allah ya sa mun gane. Ok, to sai mu tsaya nan, babin yana ɗan tsawo sosai wannan ɗin. Min al-imani billah, al-imani bil yawmil akhir, imani ran tashin kiyama. Kuma mintin mu saura 15 har sallah ko? To mu tsaya nan sai mu tashi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة.